Rahmatullahi ta'ala barkatu jama'a masu kallon sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake da mu a daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau muna daren Alhamis, 4 da watan Jun shekara ta 2026, wanda za mu tashi a ranar Juma'a 5 da watan Jun shekara ta 2026, ya yi daidai da 18 da watan na Zulhijja shekarar 1447, wanda za mu tashi 19 da watan na Zulhijja shekara ta 1447. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Mu fara da ce muku dai shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Turkiya, ziyarar da take da nasaba akan ƙara danƙon zumunci da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Turkiya. Shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ta da rakiyar ministocinsa ya samu tarbo na musamman da takwaransa shugaban ƙasar ta Turkiya. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Shugaban ƙasar Nijar babban Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Turkiya tare da rakiyar ministocinsa. Daga sabkarsa babban hilin sabkar jiragen sama na ƙasar ta Turkiya, musamman ma babban birnin da ake kira da shi Ankara, shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya samu tarbo na musamman daga takwaran nasa Recep Tayyip Erdogan, tare da ministan tsaron ƙasar na Turkiya da 'yan ƙasar na Turkiya, 'yan ƙasar ta Nijar da suke da zama a ƙasar ta Turkiya, mambobi na diplomasiya da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasar Nijar da suke dai a ƙasar ta Turkiya.
L'ambassadeur du Gabon et l'ambassadeur de Tchad.
Ça va?
L'ambassadeur du Royaume du Maroc.
Merci.
L'ambassadeur du Burkina Faso.
Ça va?
L'ambassadeur de Tunisie.
Merci.
L'ambassadeur d'Algérie.
Ok, merci beaucoup. Ah, merci.
Guinée-Conakry.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok. Shukran.
Et du Cameroun.
Barka.
Nigeria.
Barka. Ok, sannu. Kuri gayo ko. Oui, barka.
La chambre de commerce, Le président.
Oui, oui. Mais vous avez quitté aujourd'hui, non? C'était hier. C'était hier. J'ai vu le board. Ah, ok.
Tchad.
Ils sont venus ensemble.
Bayan sa dai shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani har yake isa masaukinsa ya samu tarbo na musamman na bazata ba da 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Turkiya, musamman ma ɓangaren diaspora da kuma ɗalibai wanda suke karatu 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Turkiya.
Caméra yake. Meno, Filana. Ya. Ya. Ni wo caméraman no. Ya, barka, sannu. Sannu. Ya, sannu.
Assalamu alaikum.
Barka, sannu. Ah, thank you very much. Thank you. Thank you.
Ah, okay. Okay, thanks so much.
Thank you very much. Okay. Thank you very much.
Bayan sa dai shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani
Ya yi ganawa ta keke da keke tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani yana tare da rakiyar ministan tsaronsa General Darme Salifou Mody da kuma ministan kiwon lafiyar ƙasar ta Nijar Medecin Colonel Garba Hakimi da minista mai kulawa da harkokin gine-ginen zamani Salisu Muhammad Salisu. Minista mai kulawa da harkokin ƙasashen waje Bakary Yaou Sangaré da kuma minista mai kulawa da harkokin ma'adanan ƙasar ta Nijar da kuma ministan kuɗin ƙasar ta Nijar Sanusi Abubakar da kuma minista mai kulawa da harkokin kasuwancin ƙasar ta Nijar da jakadar ƙasar Nijar wadda take da zama a ƙasar ta Turkiya. Shugaban ƙasar Nijar babban General Abdurrahman Tchiani dai ya tai da tawaga ta musamman akan ƙara hulɗa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Turkiya. Hulɗa ɓangaren tattalin arziki gaba ɗaya, kasuwanci, tsaro, sha'anin ma'adanai da masu sauransu.
Sai kuma a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa da ake kira da ita FSSP, shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa Raki Jarmakwai wanda suka tai suka tattauna da shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa game da yadda suke tafiyar da ayyukan nasu da kuma yadda suke kaiwar kuɗaɗen su ko kuma saka su a cikin aiki na ƙasa. Bayan su dai al'ummar ƙasar Nijar sun kai tallafin nasu a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP.
Ziyarar da muka yi ta ba mu dama mu gaya ne suke aikin su, epi kuma muka ga mu ma ya kamata ba ka zo ka koma haka na kenan, ya kamata mu ma mu kawo gudunmuwa da za mu iya badawa kenan bisa fanni wanga na kuɗi da ake tattarawa na Fonds de Solidarité. Mun ba da jika 200.
A yankin na Doso, musamman ma Dogon Dutse da Loga, magabatan nasu na ɓangaren gargajiya, sarakan gargajiya da al'umma da kuma hukumomi na bariki da na gargajiya na yankin na Doso sun gudanar da wani babban zaman taron wayar da kai da al'umma akan sanin muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Nijar da kuma yaƙi da dukkan waɗansu tashine-tashinen hankali wanda zai ba maki dama domin saka kansa a cikin wannan tahiyar. Ga ƙarin haske a cikin rahoton Ali Hashimu.
A jiya dai ne a birnin Dogon Dutse, shugaban gunduma na Dogon Dutse Kapitan Ya'u Ada da shugaban gunduma na Loga Officier de Police Sabitu Bigi suka yi jagorancin wani muhimmin zaman taro bisa kan abin da ya shafi al'amarin wanzar da zaman lafiya da kyautatawa da walwala a yanki na Falwal, Loga da kuma wato wajen Dogon Dutse, musamman tsakanin mazauna karkara, manoma da makiyaya. Da farko dai akwai Alhaji Ahmadu Sabo, mai martaba sarki na Dogon Dutse, akwai sarkin Hulani Muhammad Mamman Dangi wanda shine sarkin Hulani na Tagwan, da kuma Idazaku sarkin Loga, da kuma Duraman Jori sarki na Falwal. Duka su sun yi jawabi daban-daban inda suka isar da safifiyar godiya ne zuwa ga duka illahirin wanda suka halarci wannan taron. Shugaban gunduma na Dogon Dutse ya isar da safifiyar godiya zuwa ga duka illahirin wanda suka huɗu wannan husa'a, musamman sarakan gargajiya na wannan yanki guda uku. Sannan ya ce bar dare bar rana za su ci gaba da taimaka ma wato al'umma wanda suke wannan yanki, musamman abin da ya shafi kwanciyar hankali. Sarkin Arewa Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo ya yi jawabi bisa kan wannan muhimmancin kiran zaman taron da aka yi. Sai mu saurari abin da ya haɗi a benin al'umma.
Mun zo wannan taron ne saboda abin da ke faruwa na tsakanin manoma da makiyaya, ko in ce abin da ya faru macin sallah da bayanta tsakanin manoma da makiyaya, wanda kowa ya sani ba abu ne abin ƙwarai ba, abu ne wanda bai da kyau. Mun zo ne mu yi magana kan shi, dabar mu tabbatar muku manoma da makiyaya mun yi Allah wadai da abin da ya faru. Sai dai mu roƙi Allah mu ce kada ya koma faruwa. Allah kai ya kawo mana wannan rana wadda kuma irin wanga abun zai faruwa, saboda ba wani abu ba ne na kirki, abu ne an kai na aikin shaidan. Mu muna ji ko in shaidan ya gitta, ya kamata ko mu kire mutane na harko dai mu yi musu jaje, na biyu mu ba su haƙuri, na uku mu tsara abun da ya kamata, sauran ayyukan da ba a yi ba mu tsara su a yi su a ga zaman lahiya.
An huɗu wata sanarwa ta ƙarshe wanda shi ɗaya daga cikin masu ba da shawara a wannan tsari na CCR Bisa kan abubuwan da aka yanke game da zaman taron, sai mu saurare shi.
Don ka na farko an ka ce dole jan hankali, dole a waye mutane hankali, mutane su san ka mun zama guda. Na biyu kuma an ka ce ya kamata tunda mutane wanga matsalar da ya faru, mutane dole sun bar wurinsu. Ya kamata a duba a ƙidaya duka mutanen da suke ciki. Sannan a gaba na biyu shine a yi assistance, a samu a bashi abin da ya kamata a ce ya samu. Sannan don ka na hudun shine a tai a samu wurin a ba da tsaro wurin. Paske in mutane sun koma kenan ya kamata a ce akwai tsaro. Tunda ba an koma ba in babu tsaro kuma akwai matsala.
To an samu har yanzu halartar jami'in tsaro na Dogon Dutse da daraktoci daban-daban wanda suke cikin gunduma ta Dogon Dutse. Wannan zaman taro sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sai mu leƙa a yankin na jihar ta Maraɗi, albarkacin sallah talayya wadda aka gabatar da ita. A ɓangaren hukumomi na yankin tsibiri su gudanar da wani babban zaman taro na nuna al'adu na ƙasar ta Nijar. Ƙasar Nijar tana ɗaya cikin ƙasashe wanda suke amfani da al'adu, inda aka fake da wannan damar domin wayar da kai da al'umma akan sanin muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙarin haske a cikin rahoton abokan aikin namu daga yankin Maraɗi, ga dai Usaini da ƙarin haske.
Tun bayan da shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya kira ga 'yan ƙasa baki ɗaya domin tashi tsaye da buɗe idanu a fannin tsaro da kuma inganta ƙasar mu ta Nijar, a nan jihar Maradi, musamman ma a ƙasar Gobir, aka tashi tsaye tsayin daka domin kawo goyon baya ga shugaban ƙasa. Wannan ya haɗa da ba da gudunmawar kuɗi tsaba da yin addu'o'i na musamman ga ƙasa. Sannan a wannan sallar 'yan gargajiya sun shirya wasu al'adun gargajiya domin ƙara kawo goyon baya ga wannan kira na shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani. A fadar mai alfarma Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa an shirya wasannin gargajiya da suka hada da wasar takkai, rawar Fulani da kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na zamani, sannan da rawar adalai. A wani ɓangaren kuma matasa na holewa domin gada adon ɗinkinsu da wasanni da abubuwan hawa a cikin natsuwa da kulawa tare da kulawar jami'an tsaro. A gidan Inna kuwa, gidan gargajiya na Gobir, 'yan bori sun cashe ayarsu inda suka ci gaba da yin wasanninsu da ake yi har tsawon sati guda. Waɗannan wasannin dai a bana sun ɗauki sabon salo inda aka sa musu matakin refondation da kuma kawo goyon baya ga tayar tsarin shugaban ƙasa. Wasu lattijawa da muka tambaya a cikin birnin Tsibiri sun ce an shekaru da dama kamun tsibirin Gobir ta cika da mutane haka a lokacin sallah, wanda wannan na nuna cewa al'ummar ta Gobir sun karɓi kiran shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na haɗa kai wuri ɗaya da kuma bunƙasa al'adun gargajiya da farfadowa da waɗansu abubuwa da ke ɓacewa. Sarkin Bori Ɗan Lami shine kakakin Innar Gobir, ya yi barka da sallah da kuma fatan alheri da kuma bayyana da suka nace ga kawo goyon baya ga wannan tafiya ta refondation a cikin ƙasar Gobir gargajiyance.
Wanda suka karɓi kiran mai martaba Inna Hafsu Umaru, tana muku kyakkyawar godiya da farin ciki na al'adu wanda an ka iske kakanni da uwaye, wanda har kullum gaba suka ci ba baya ba. Alhamdulillah, Allah ya ƙara maka nasara, Sultan Abdu Bala Marafa Sarkin Gobir. Allah ya ƙara maka nasara da daraja, Allah ya ƙara nisan kwana. Mai martaba Inna Hafsu na gaisuwa, tana godiya, tana farin ciki da abubuwan da ke kasancewa na shekara. Yannan abin da mai martaba Inna Hafsu ka faɗi, gaisuwarta zuwa ga Président Tchiani, ɗan ceton ƙasa, dan ceton ƙasa ya zo. Shi ƙasa ya zo ceto, kowa ya san Abdurrahman Tchiani ceton ƙasa ya zo. Yannan ita al'ada dama ta ceton ƙasa ce. Yannan muna godiya ga shugabobinmu wanda suke sun kama mu al'adar Gobir, komi da su ake yi da sa hannun mai martaba Sultan Abdu Bala Marafa. Dama ita al'ada kowa ya sani ana yin ta dan ƙasa ne ba dan gari ba. Al'ada ta ƙasa ce, kuma tsaye ake dare da rana tun da Allah ya taimaka mana Abdurrahman Tchiani ya yi mulki. To aljanu maza da mata tsaye muke Gobir mu ba dare ba kwana akan Allah ya tsare mu da su, ya kare su. Duk wani abun da ke tasowa na alheri Allah ya tabbata ma Nijar. Wanda ba na alheri ba Allah ya maishe shi ga miyagun ɗiya. Tsaye muke dare da rana akan cewa a ga ci gaban ƙasa da Allah ya hoke mana sojojinmu maza da mata.
Waɗannan wasanni ta shagulgula na sallah Suna ƙara armashi ga sallar da aka yi ta layya, sannan kuma suna ƙara kawo goyon baya ga manufar shugaban ƙasa ta 'yan ƙasa su haɗe wuri ɗaya, ko da akwai bambancin al'adu ko na addini ko kuma zamantakewa ko harshe ko kuma zari'a, wanda wannan ne ke sa ƙasa su zama dunkule a wuri ɗaya a matsayin al'umma na dibin juna da daraja, ana kuma dibin kowa a matsayin ɗan ƙasa kuma ɗan uwa na kokowar gwagwarmaya ta neman 'yancin ƙasarmu ta Nijar.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban, Abdu Saini ne a ɓangaren wadda za ta haɗa rahotanni, ita ake kira da ita Hajara. Wanda ya shirya na gabatar shine Alhaji Abubakar Bizo. Ni Fati Abubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai idan mai kowa mai komi ya yarda, inda za ku tarbi abokanan aikin namu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asalamu, huta lahiya.